الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى، أما بعد. Bayan yabo da godiya da kirari ga Allah subhanahu wa ta'ala, da salati da salami ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa musulmi, ina yi makaina wasici da mu ga baki ɗaya da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka riga kowannen mu ya riga ya sani cewa a ne wadda muke ciki ko kuma shekara wadda muke ciki ta miladiya ta ƙare, wannan ne 2021 da muke ciki yau. Bayan wasu 'yan awanni 2022 za ta kamawa. Mu tunatar da junanmu cewa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, imani da shi ga kowane musulmi daga cikinmu dole ne. Kowane musulmi dole ne ya yi imani da Annabi Isa alaihi salam. Don wanda bai yi imani da Annabi Isa ba alaihi salam, bai yarda cewa manzan Allah ba ne ba, wannan ba musulmi ba ne ba. An zo ana magana annabawan Allah, an gaya Annabi Isa alaihi salam, to dole ka yarda cewa manzo ne daga cikin manzannin da Ubangiji ta'ala ya aiko ma al'umma, kamar yadda sun Nuhu, Ibrahimu, Musa, su Dawuda, su Zakariya duka suka gabata, shi ma Annabi Isa alaihi salam manzo ne daga cikin manzanni. Wannan wajibi ne kowa ya yi imani da shi. Wannan kenan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gayi cewa duk wanda ya kasance yana adawa da Allah, yana adawa da mala'ikun Allah, sannan yana adawa da manzanni na Allah, to wannan sannan kuma yana adawa da Jibril da kuma Mika'il, to lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai adawa ne ga duk waɗanda suke kafirai ne. Haka nan kuma Allah ta'ala ya gaya ma ma'amanar rasulu, annabi yayi imani da kuma abin nan ne abin da aka sabkan mashi, wal mu'minuna, haka nan su ma mu'minai sun yi imani cewa da abin da aka sabko masa shine littafi daga sama, Alqur'ani. Sannan kuma duk wanda ya yi imani da shi, ma'ana ya yi imani da Alqur'ani kenan, sannan kuma ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da littattafan da Allah ya sabkar, ya yi imani da manzanni, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sahabbai gabaki ɗaya sun yi imani da wannan ne, bal ma cewa suke la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambanta kowa a cikin manzannin da Ubangiji ya aiko. Kowa daga cikin manzanni da ya zo cewa manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma ayoyi suna da yawa a cikin wannan ne, kan mu tsawaita bayani. A hadisai ma, hadisai haka suna da yawa su ma a cikin imani da manzanni, ba wai Annabi Isa shi kadai ba. Nan muna magana ne saboda akwai alaka ko kuma akwai wani haɗi da ke akwai da shi kanshi Annabi Isa da maganar da za mu yi yanzu kenan. Hadisai suna da yawa. Hadisi na farko shine wanda muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Jibril ya zo ya tambaye shi me ake ce ma musulunci, me ake ce ma imani, me ake ce ma ihsani, me ake ce ma duka, yayi bayani ga baki ɗaya. To abin da ya gaya mai daga cikin usuli na imani, ma'ana abubuwan da mutum idan bai yi imani da ɗaya daga cikin su ba, ba musulmi ba ne, shine ya ce kayi imani da Allah, ka yi imani da mala'ikun Allah, sannan ka yi imani da littattafan da Allah ya sabkar, wa'anda ya gayi sunansu da wa'anda bai gayi sunansu ba, su Attaura, su Injila, su Zabur, su Suhufi Ibrahim, gabaki ɗaya wannan dole ne ka yi imani da su. Sannan kuma ka yi imani wa rusulihi, da manzannin da Allah ta'ala ya aiko. Annabi Isa kuma alaihi salam manzo ne daga cikin manzannin da Allah ta'ala ya aiko. Sannan kuma littafin da Allah ya bashi Annabi Isa shine al-Injil, kamar yadda Allah ya ce wa atainahu al-injila. Sannan al-injil wanda shine mahi yawanci muke kira da Bible, wanda ake ce ma Bible. Sannan kuma wayanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salamu lokacin suna amsa sunan mu musulmi ne su. A wata kuma abin nan ne, a wani kuma sashe suna amsa sunan alhawariyun, kamar yanzu yadda za mu ce wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai su ma musulmi ne, amma mu ba sahabbai ba ne ba, amma musulmi ne. To waɗanda ke lokacin Annabi Isa alaihi salam su hawariyun suke, kamar yadda ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyun, wa'anda su ne wa'anda suke tare da shi, to wannan su ake ce ma al hawariyun. Annabi Isa alaihi salam kahin ya rasu, kahin ya mutu, yayi bishara da zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya ma duka al'ummar da suka yi imani da shi da cewa idan bayan na rasu ku ci gaba da addini na wanda na zo, shine addini mai kakke wanda nake a kai, amma idan wani annabi ya zo mai suna Ahmad, to ina yi maku abin nan ne da cewa risala ta ta ƙara aiki kenan. Dole ku yi imani da shi wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Ahmad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina da suna Ahmad, Muhammad, Mahmud, Abdul, suna da yawa sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Annabi Isa alaihi salam.
Karantarwar da ya zo da ita, waɗanda suka yi imani da shi sun yi imani har suka rasu. Daga ciki kuma aka samu waɗanda daga baya suka juya karantarwa Annabi Isa alaihi salam, suka ce mashi salisu salasa, suka ce mai ɗayan uku ne, ma'ana Allah Allah ne, Annabi Isa Allah ne, sannan kuma shi Annabi Muhammad sannan kuma mammashi Maryam ita ma Allah ce. Wannan wani abu ne wanda hankali ba zai karɓa ba, a ce Allah uku ne, akwai Allah, akwai kuma Annabi Isa shi ma Allah ne, sannan kuma Maryam Allah ce. Wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala take ya kareta su, balma Allah ce wayi wannan maganar da suke yi, takadu samawatu tatafattaru minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da suka ce ma Annabi Isa Allah ne, ya ce wallahi magana ce mai girma. Ya za a cewa Annabi Isa Allah ne? Wa'annan sammai din sun kusa su tsatsage, duwatsu wanda Allah ya ce alam naj'al al-arda mihada, manyan duwatsu wanda suke riƙe da ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya ce saboda girman magana sun kusa su tsage, su ma sun kusa su baje saboda girman magana. Amma da yake mu ƴan adam muna da taurin kai ko kuma muna da abin nan ne, faɗa ma Allah muke yi, gaya ma Allah muke yi cewa wai Allah yana da ɗa, ma'ana wasu daga cikin su kenan wayanda su ne Nasara. Daga ƙarshe kuma abin nan ne Nasara sai suka canza abin da Annabi Isa ya zo masa da shi, suka ƙara abin da suke so, suka rage abin da suke so daga cikin littafin da muka gayi shine Injila ko kuma Bible wanda ya zo da shi. Sannan kuma ba su yi imani da annabin ba sallallahu alaihi wasallam. Annabin mu wanda muka yi imani da shi, wanda duniya ta karɓa, shine annabin ƙarshen zamani, ba su yi imani da shi ba, bal sun ƙaryata, sun ce ƙarya yake yi. Sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya yake, Alqur'ani sun ce ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ne wannan ne. To kun ga kenan wannan ne babban hadari ne yanzu a ce sun zo suna biki na abin nan ne na ƙarshen shekara, a ce Demil Vende za ta shiga, a matsayin mu na musulmi mu taya su da abin nan ne da murna, cewa muna taya ku murna da abin nan ne din da kuke imani da shi, Annabi Isa Allah ne, kun yarda Annabi Isa Allah ne, to muna maku murna da abin nan ne din bikin da kuke yi. Anya ko wannan daidai ne? Mun iya zuwa lokacin da suke cikin coci ko kuma lokacin da suke bautar su, wani daga cikin mu ya je ya shiga ya taya su da abin nan ne bautar da suke yi, su yi tabe tabe, su yi abin nan ne duk bauta da sallah da suke yi ga baki ɗaya na cikin coci, ɗayan mu ya je ya taya su da haka nan. To wallahi wannan ne malamai suka ce mamu ba da bambanci da wancan lokacin da za ka yin bonfet ka ce wai shekara 2000 ko kuma Demil Vende ta kama, ka dinga tura message kana bonfet, wasu ma suna dorawa a istaci, wasu suna publi suna bonfet, wane ne wane ne. Wannan baya da bambanci da wannan. Ya kamata mu san cewa addinin musulunci yana da karantarwa, yana da tsari. Abin da ke tsakaninmu da wa'anda ba musulmi ba shine mu'amala. Idan wani ya yi aure a cikinsu, mu taya shi murna cewa to barka da samun karuwa da kai, ko kuma idan ya samu haihuwa mu ce to barka da samun karuwa da kai ta haihuwa, Allah ya raya ma. Ko kuma idan an yi mai mutuwa, wani baban shi ya rasu, wani dan shi ya rasu, mu ce to Allah ya baka haƙuri, sai haƙuri fa. Shi ma ba cewa za mu Allah ya ji kanshi ba idan ba musulmi ba ne ba, cewa za mu to sai haƙuri, ita mutuwa haka nan. Ko kuma a'a, in ba ya lahiya mu je mu ziyarce shi, ba ya da lahiya mu ce to Allah ya baka lahiya, Allah ya koro ma sauƙi, Allah ya tashi kafaɗinka. Wannan mu'amala kenan. Ko kuma a'a, abokin aiki ne ya samu wani ƙarin girma, Kirista ne, sai mu taya shi murna, mu taya shi abin nan ne. Wannan duka babu laihi. Amma abin da ya shahi alaka ta addini, Allah ce waye lakum dinukum waliya din, ku yi addinin kum yi namu. Su wannan ne fetikin da suke yi addini ne wurin su. To ta yaya za mu taya su addini? Mu lokacin da muka taru muka zo muna yin sallah nan ne, anya akwai Kirista nan ne cikin mu? Babu, gabaki ɗayan mu musulmi ne. To su ma haka nan wannan addinin da suke yi na bonfet na wane ne, mu bar su su yi kayan su, wannan ba namu ba ne ba. Shi yasa idan lokaci ya kama ko kuma yanzu ma ne yake kan lokaci, duk wannan rasail ko kuma message da ake fase bonfet wane ne wane ne, wannan ba namu ba ne ba. A hakikanin gaskiya duk musulmi na hakika wannan ba nashi ba ne ba. Sannan kuma ƴaƴanmu in suna aikatawa suna ɗaukan fetar suna abin nan ne, wannan ma akwai abubuwa da yawa, suna halbawa, suna hana mutane kwana, sannan kuma sun ɓannata kuɗi, abubuwa dai da yawa ke akwai. Kun ga akwai ɓanna kuɗi a ciki, sannan kuma akwai hana wasu kwana a ciki, sannan kuma abin yana da alaƙa da haɗari na addini. Kun ga kenan ɓannar tana da yawa. Idan mun ga za su yin wannan suna abin nan ne, mu hana su saboda Allah ya kare mu, ya kare mu addinin mu. Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin littafin shi Ahkamu Ahlul Zimma yake cewa kai ka taya Kirista Ko kuma ka taya Yahudu murna da kamawa wata shekara tasu da wani abin nan ne, ko Noel da suke yi, ko kuma Paka, ko kuma menene abin nan ne ɗinsu gabaki ɗaya, sallolinsu gabaki ɗaya, wannan haramun ne a cikin addini, ba ma yi ba. Amma abin da ya shahi mu'amala, mu fahimci akwai addini akwai mu'amala. Ya yi aure, ya samu karuwa, ba ya lahiya, ya samu ƙarin girma, wannan duk sai mu taya shi murna. Amma lokacin da yake addini, wannan ne sallah addini ce wurin shi, to ba ma yi wannan ba. Wannan ne shine Ibn al-Qayyim ba bal shi ya shaddada, ma'ana ya tsananta a cikin bayani cewa wallahi wanda ke yin wannan fa akwai hadarin cewa ma ya iya barin musulunci. Kun ko ga abu ne mai girma, abu ne wanda yake mai girma sosai, ba'ana wanda ya dage dole sai ya taya su wannan ne murna, cewa ma'ana ka yarda da abin da suke gayi kenan. Sun ce Allah uku ne, ka ce eh barkanku, Allah haka ne haka ne, ko baka gayi ba ka taya su. Anya ko haka nan din daidai ne? Sun ce Maryam Allah ce, ka ce to barkan ku, Maryam Allah ce kaza kaza. To abin da yake nihi kenan. To ko duk wanda ya ga haka nan ba musulmi ba ne ba, duk wanda ya ga haka nan ba musulmi ba ne ba kenan. In ma muna yi a cikin rashin sani, to shikenan yanzu sai mu bari. Idan ma can mun gayi, afallahu amma salaf, da abin da muka aikata a baya mun yi fase ba mu sani ba, yanzu to in mun sani shikenan wannan ya zamto haramun gare mu mu yi abin nan ne ya bonfet, ko kuma mu taya su murna da wani abin nan da ya su. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya sa muna daga cikin bayan shi masu jin tunatarwa da kuma yin aiki da ita. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma anzil al barakata wa tumaninata was sakinata wal amna fi baladina wa fi buladi jami'il muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.